Yau ina so mu yi magana akan ilimi. Wato ilimi yana buɗe ƙofofi. Duk inda ilimi ya shiga, yana buɗe hanyoyi na aiki, fahimta da damar samun ci gaba. Ba wai kawai karatu bane ba, har da koyon halaye da hikima yadda za ka yi kai mu'amala da mutane. Ilimi yana kawo ƙarfin hankali da tunani. Da ilimi mutum yana iya fahimtar al'umma da kyau, yanke shawara mai kyau, sannan kuma yana kauce wa kuskure. Ilimi yana koya haƙuri da juriya. Yayin da kake da ilimi, za ka fuskanci ƙalubale, amma hakan yana koya maka haƙuri da juriya yadda za ka yi kai rayuwa da mutane. Sannan kuma ilimi yana sa mutum ya zama abin koyi. Mutum da ke neman ilimi kuma yana amfani da shi, mutane na kallonsa a matsayin jagora, abin koyi wanda mutane za su nemi jagora a wurin shi. Ilimi baya ƙarewa gaskiya. Ko da yaushe ana neman ilimi. Ko wane mataki ka kai, ko da yaushe akwai sabon abu da za ka so ka koya. Saboda haka neman ilimi shine tafiya da baya ƙarewa, sai dai ci gaba a cikinsa. Wato abin da nake so ku gane a nan shine ilimi yana kawo zaman lafiya da fahimtar juna. Idan mutum ya san gaskiya da ilimi, zai fahimci mutane, yanayin da al'umma suke ciki. Wannan na rage rikici da kuma rashin jituwa a tsakanin mutane. Sai kuma ilimi yana sa mutum godiya da tawa'ilu. Mutumin da ke neman ilimi yana gane cewa ba komai ya sani ba, kuma hakan yana sa ya zama mai ƙoƙari da sannan kuma da godiya, sannan kuma yana samun natsuwa. Za ka gan shi a cikin mutane ma ya fita daban saboda wannan ilimin da yake da shi. Ka tuna, neman ilimi ba wai kawai karatu a makaranta ba ne ba. Yana iya kasancewa koyon halaye masu kyau, dabaru a rayuwa ko kuma fahimtar wasu abubuwan, sannan kuma fahimtar yadda addini yake a cikin al'umma. To ilimi yana sa mutum ya gane abubuwa da ya kamata. In ka lura da mai ilimi da wanda ba shi da ilimi, ba zai taɓa zama ɗaya ba. Ko a mu'amalarsu za ka gani mai ilimi za ka gan shi a natse yake, maganarsa a natse yake yi, yana da natsuwa, ya san ya kamata. Sannan kuma in ya kuskure aka gyara mishi ko kuma ya wani shirme aka gyara mishi, za ka gani ya ɗauki wannan gyaran. Amma wanda ba shi da ilimi, especially wayannan da suke gani kamar sun ɗan fara samun canjin nan marasa ilimin nan, saboda yanzu su na ga kamar ma su ne suka ɗan fiya masu ɗan samun 'yan canjin na marasa ilimi. To su ba a gyara musu. Ba za ka taɓa gyara musu ba, su dai kawai duk abin da suka yi daidai ne. To ka ga wannan babban wannan ne. To abin da ya kamata a yi shine ya kamata a samu ilimi da Allah saboda a samu yadda za a zauna a cikin al'umma.